بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan uku na miladiya ta ɗan Maryam a 2024. Muna cikin Suratul Talaq. Karatunmu ya kwana akan bayyana mana abin da ya kamata ba tare da ƙayyade ba. An ƙofa buɗe take, kowa da ya ƙarfi ne ciyarwar da an ka azamai ga waɗanda zai ciyar, wato na matayen da an ka sake su bayan saki. Na'am.
لينفق ذو سعة من سعته، يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Na'am, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba yana cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Abin da yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala bai sa iyaka ba na adadin abin da ko yawan kilo nawa za ka basuwa, ko mudu nawa za ka basuwa, ko kuɗi nawa za ka bayar, saboda wanda aka buɗa ma ke da yalwa, mai arziki, mai hali, ya ciyar gwargwadon halinsa. In ya fi ƙarfin abin da yake bayarwa, linkin ba linkin sa'in ala ƙadari sa'atin, Saboda su yalwata su masu hali akan matayen da suke shayar musu da 'ya'ya daga cikin matayensu da aurensu ya rabu. Babu iyaka. Wa man ƙudir alaihi rizqahu, a duk wanda aka takaita arzikinsa, ma'ana aka kuntata, wato abin bai da yawa, ƙarfi bai yi jiki ba, talaka ne, falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma ya ciyar daga gwargwadon abin nan da Allah ya bashi. Mimma atahu Allah min rizq laysa alaihi ghayru zalik, bai da wani koma bayan abin da yake iyawa. Ba a tilasta mai dole sai yayi abin da bai yi. Shi Allah ya san abin da yake yi, shi kuma ya san abin da yake yi, kuma mutane da atare suna gane abin da yake yi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya dora wa rai face gwargwadon abin da ya bata. Ma ataha min rizq, gwargwadon abin da ya bata na arziki. Wala yukallifu al-faqir bi an yunfiqa ma laysa fi wus'ihi ka nafqatil gani. Shi talaka ba a cewa yadda mai arziki ke iya kila duk wata zai ba mai shayar da yarsa ko ɗansa, duk wata zai iya bata 50,000. To shi ga wani shi bai da wannan abin da shi ka iya ba su a kila 10,000 ne, su ɗaya ka iya ba su a wata. To ba a cewa sai ya ba da 50, saboda wane shi ma ya ba da 50, wane ya ba da kaza. A'a, shi dai gwargwadon abin nan da ya ka iya ba su shi za a yi, shi zai bayar, ba a ɗora masa sama da haka. Sai ya ji Allahu ba da usrin yusra. A idan kuncin ne, to haka Allah ya kaddara zuwa ga wannan. Idan ya yi hankuri, ana kwana ana tashi, Allah zai kawo sauƙi bayan wahala, Allah zai kawo wadata bayan talauci. Saboda haka ya dai dogara ga Allah kuma ya tsakaninsa da Allah, kada ya wata kissa a ciki. Da akwai waɗanda suna yin kissa, suna iya ba su, amma dalilin su kaɗai tun da ba su tare da wayannan matayen, don haka shi yasa za su yi wa da ransu ya ga dama. Kuma in an taɓa tahiya ana yi, an taɓa tahiya kuma sai a bari, sai a yi ta fama a tsuguna gidan uwaye, gobe gata a tsana wurin mai unguwa, jibi a tashi a ta wurin uban ƙasa, haka ake ta tahiya. Ana ta nune nunen juna, sai a ƙare katsaro tsar ba mai ganin girman wani, kuma da gangan. Saboda haka in dai talaucin ne, to a yi gwargwadon wani hali. Ba a da ya ce ma ba ka komi tun da kana talaka. A'a, ka dai yi gwargwadon ƙarhinka tsakaninka da Allah ta'ala ya sani. Kare masa laifinsa, abubuwan da ya gabatar na kurakurai, Allah kuma zai bashi mafita, ba zai ciji hannunsa bai ce ya zai. A sai mi gaba.
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها فحاسبا نكرا.
Na'am. To yanzu kuma wato wani faifai ne wanda zai wayar da hankalinmu ga al'umma da sun ka gabata saboda rashin da'a da biyayya ga Allah da kuma manzannin da ya aiko. Shin ya suka ƙare? Shi za a ba mu labari don mu shiga taitayinmu, kada mu bi irin hanyoyin da sun ka bi.
Don hanyoyin da sun kabi hanyoyin saɓon Allah ne da taurin kai da ƙididanci, kuma ba su sha da daɗi ba. Shine Allah ta'ala yake cewa ka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fa hasabnaha hisaban shadida wa azabnaha azaban nukra. Wa ka ayyin min qaryatin, da yawa alƙaryu ko garuruwa ko ƙasashe, atat an amri rabbiha, wato suka yi girman kai da tsaurin kai, suka saba ma Allah, suka ƙi abin da ya ce su yi, wa rusulihi, haka da manzannin da an ka aika musu. Wa a'radu, sun ka kau da kai. Fa hasabna hisaban shadida, Allah ya ce muka yi mata hisabi, hisabi mai tsanani. Hasabaha Allahu bi amaliha, Allah ya yi musu binciken kwakwaf bisa ga ayyukan da sun ka gabatar. Allati amilat fi duniya, waɗannan abubuwan da sun ka aikata a nan rayuwar duniya. An yi ta kiransu zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, suka ƙi, suka ce abinda sun ka gada daga uwayensu kenan, kuma ba za a raba su da shi ba. Har mamaki suka yi, ya za a ce a koda sun ka zo uwayensu haka suke yi da kakanninsu, yanzu dare guda ko lokaci guda sai a ce kawai su kwakwahe waɗannan abubuwa su dawo su bi Allah ɗaya. Suna abin na ba su mamaki. Kuma yanzu ba wai kowa zai yi haka ba, wani mutum ne wanda da sun san asali ne, sun san gidansu, sun san uwaye ne, sun san kowa nashi, sun san tashi ne. Saboda haka waɗannan su suka yi musu kaka gida, suka hana su fahimtar gaskiya. To Allah ya ce mun yi musu hisabi, hisabi mai tsanani kan aikin da sun kai a ban ƙasa. Wa azabnaha azaban nukura, kuma muka azabtar da wannan alƙaryun, ai ma'ana mutanen wannan alƙaryu, muka azabtar da su azaba wadda yake wato mai muni, wadda rai ba ta so saboda zahinta da girmanta a can lahira. Wa fi duniya bil ju'i wal qahti wasini wa sayf, a nan duniya kuma wato mun azabtar da su da yunwa, sai shekaru babu abinci, a da fari, a jera shekaru ɗaya biyu babu isasshen ruwan sama, a balle a yi noma a samu abincin da za a ci, sai a ɗan yi ‘yan kaɗan, a yi a daɗe ba a fara su, kuma an fara ba su daɗe ba sai a ɗauke, sai mutane da yawa su yi hasara saboda rashin ruwan sama. Wasaif, wani lokaci da takobi ne, haka za a zo a yi ta fafa da su a kashe. Wal khasaf, da kisfewa ta ƙasa. Wal masakh, da kuma ainihin a shaye su daga halitta ta bani Adam zuwa wata halitta daban, kamar waɗanda aka canza su aka maishe su birai, wasu aladai an ka maishe su alade. Da irin wannan a duniya muka yi musu azaba kala daban-daban ta ƙasƙanci, kuma daga ƙarshe Allah ya mai da su a wuri ya kashe su suna kan wannan turba ne. Don haka za su ƙasƙancin duniya da na lahira za su ci karo da shi. Sun ci karo da na duniya, sauran na lahira. Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya gafarta mana. Sai
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Fazaqat wabala amriha, wato sai sun ka ɗanɗani uƙubar da nauyin azabar aikin da sun kai saboda kafircin da sun kai. Sun kafirce wa Allah. Allah ya aiko manzanni, Su kira su zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da kowa ba, suka ƙi, sannan suka saba ma Allah, ga shirka, ga sabon Allah, sun ka haɗe gaba ɗaya. Allah ya ce to mun ɗanɗana musu uquba al'amarinsu, wa kana aqibatu amriha khusra, sai ƙarshen al'amarinsu ya zamo khasara, halakan fid duniya wa azaban fil akhir. Suka Allah ya halakar da su a ban ƙasa saboda kafircinsu. Fa khasiru amwalahum, suka yi hasarar dukiyoyi, wa ahlihim, da iyalansu, wa anfusahum, da kuma rayukansu. Sun tahi kawai ga banza, sun rayu rayuwar banza, ba su bauta ma Allah ba yadda Allah yake so, bal ma sun tara shi da wani, sun saba ma Allah gaya sabawa. Annabawan ma wasu daga cikin waɗanda an ka aiko musu sun kashe su, sun yi musu ature, sun jehe su, babu irin kalar wulaƙancin da ba su wa annabawan da an ka aiko musu ba. Saboda haka su ma sun girbi musiba a nan duniya, kuma ta lahira na jiransu. Allah shi kare mu. Saboda haka ana faɗa mana ne, duk wanda ya ƙi bin umarnin Allah, ya yi abin da Allah ke so, ya bar abin da Allah baya so, ya zauna a kan rayuwarsa haka nan, to aƙibarsa ba ta da kyau da ƙarshe, ba zai yi ƙarshen ƙwarai ba. Allah shi gafarta mana. Na'am.
أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin abin da da ya faru ga masu tsaurin kai. A'adda Allahu lahum azaban shadida. Allah ya yi musu tanadin wata irin azaba mai tsanani. Wa huwa azabun nar, shine azabar wuta. Fattaqullaha ya ulul albab, ya kuma abuta hankali. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ya ulul uqul arrajiha, waɗanda su da hankula na ƙwarai, suna lisahi, suna tantancewa tsakanin na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. To ku ji tsoron Allah. Allazina amanu, ga hankali kuma ga imani, dama shine mataimakinsa, su suke tahiya tare a samu abin ƙwarai. Ga hankali ga imani, saboda shi Allah ba a bauta mai kaɗai da zallan hankali, sai da hujjoji da suke tahiya tare da shi. A aslamu lillahi wa tabahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato sun miƙa wuyansu ga Allah sai wanda ya da su, kuma sun yi biyayya da da'a ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam da Allah ya aiko don ya koyar da su wannan addini. Fakunu sadiqina fi imanikum, ya ku ulul albab, ma'abuta hankali tare da imani, to ku zamo ainihin masu gaskiya a cikin imaninku da kun kace kun yarda da Allah, babu wata barazana da an kai muku, ko kun ka yarda kun ka amshi wannan addinin musulunci kun ce za ku yi, to ku yi shi da gaske. Wala takunu mithla man ata min al-umami qablakum, kad ya zama wato ku yi bi hanya misalin irin waɗanda suka yi tsaurin kai daga cikin al'ummomin da sun ka gabace ku, don sun yi tsaurin kai, sun ƙi bin umarnin Allah, sun saba ma Allah, sun yi barazana mai ƙarhi ga annabawan da Allah ya aiko musu. A fatuhasabu ashaddal hisab, sai a yi muku hisabi mai tsanani kamar yadda an ka tsananta musu hisabi. A wato azibu min jinsi zalikal azab, kuma sai a yi muku azaba kwatankwacin irin wadda an kai musu. Li'anna al'amala Li'anna aljaza min jinsil amal, saboda a ainihin sakamako na daga jinsin aikin da mutum yi. In ka yi mugun aiki, sai a baka mugun sakamako. In ka yi aikin ƙwarai, sai a baka sakamakon ƙwarai. Haka za a tafi. To kakku bi irin hanyar da sun ka bi ta tsaurin kai da girman kai ga bin umarnin Allah ta'ala da gaskata manzannin da ya aiko. Kakku irin wannan, don in kun ka bi irin nasu tafarki, to abin da ya same su kan hanyar su, shi ma zai same ku. Qad anzalallahu ilaikum dhikra, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukan muku da zikira, wato shine wato wa'azi. Azzikru huwa alquran alazim. Azzikr yana daga cikin sunayen alqur'ani. In an ce azzikr a nan, to ana magana an ka saukan muku da alqur'ani mai girma. Wakila huwa huna, a wata fassara aka ce to a nan kuma ana nuhin ar-rasul nafsa, annabin ake nuhi. Walidhalika qala ta'ala rasulan yatlu alaikum. Na'am.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce rasulan, manzo da Allah ya saukar gare ku da wannan alƙur'ani, yana karantar da ku shi ƙur'ani. Arsala ilaikum rasulan bi hadha alquran yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin. Allah ya aiko muku manzo tare da wannan abin karantawa, yana karanta muku ayoyin Allah mabayyana, tubayyana linnas, suna ma mutane bayani, ma yahtajuna ilaihi min al-ahkam, daga cikin abin da suke da bukatuwa gare shi na hukumce-hukumcen yadda za a zauna a wannan rayuwa. Tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji, ma'amaloli gaba ɗayansu, komai da hukuncin shi yadda ainihin Allah ya tsara bayansa su bi. Ana muku kwatta hilla, komai za ku yi wato da abin da Allah ya hukunta yi. Saboda me? Liyukhrij alladhina amanu wa amilu salihati min az-zulumati ila an-nur, saboda Allah ya fitar da waɗanda suka yi imani tare da ayyukan ƙwarai min az-zulumati ila an-nur, daga dufai na kafirci na shirka zuwa ga hasken imani da tauhidi. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, wa ya amal salihan, ya aikata aikin managarci, ya tara shi tare da gaskantawa da kuma kyawawan ayyuka da Allah ya ɗora masa ya farlanta masa, wanda duk yayi haka, yudkhilu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da shi a gidan aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, kuma in sun ka shiga a ciki su abin ƙaddara ma a dawwama ne a ciki, ba su fita. Kada ahsana Allahu lahu rizqa, haƙiƙa Allah ya kyautata Arzikinsa a cikin aljanna, wato duk abin da yake buƙata a ciki Allah ya tattara mai shi. Shi ko su waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai. Imani kaɗai bai, sai an haɗa shi da ayyuka. Kullum an ka ce waɗanda sun ka imani, sai a ce wa amilu salihat, waɗanda sun ka imani kuma sun ka ayyuka na ƙwarai. Don haka kaɗai ka ce kai ka imani, kana nan musulmi, ɗan musulmi, jikan musulmi, shi nan kai zamanka kawai ka gama. To bai, in dai ka yi imani da Allah, to Allah ya ce ayi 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 kaza, a bar kaza, to ka yi su. Kuma ya aiko manzo na musamman don ya koyar da bayansa yadda shi Allah ke son a yi mai bautar. Kuma in za ka bautar, ka yi ta bisa ga koyarwa da karantarwa ta wannan manzo da an ka aiko. Wannan shine amalu salih tare da imani. To duk wanda ya haka, ya ƙara rayuwa ta akan haka, Allah ya alƙawli zai sanya shi aljanna wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. Ƙoramu, ƙoramar zuma, ƙorama ta giya, ƙorama ta ruwa, ƙorama ta nono, ba irin nonon duniya ba. Kowannensu nan in ya daɗe zai canza, amma na can babu canji, lafiya lau yake. Allah ya shirya abin ya aje ga bayi ne da sun ka sadaukar da kai, suka dogara ga Allah, suka yi ma Allah iyakar gwargwadon abin da suke yi kuma da gaskiya. Allah ya yarda, ya amsa, ya ba su sakamako. Allah ya sa muna cikin su. Sai
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن، يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. الله الذي خلق سبع سماوات، Allah wannan da ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mithlahunna, kuma daga ƙasa kwatankwacin adadin sammai. Ya halicci sammai guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai. Wa khalaqa min al-ardi mithlahunna, ya'ani sab'an min al-ardin, su ma ƙasar bakwai ne, yadda sama take guda bakwai, wata bisa wata, wata bisa wata, har bakwai. Haka ƙasa take, wata ƙasa ga wata, haka har guda bakwai. Wa fil hadisi sahih al-marfu' ta'yid zalik, wa huwa ma ja'a fi sahihayn min qawl an-nabi sallallahu alaihi wa sallam: man zalama shibran min al-ardi tuwwiqahu min sab'i ardi. Kamar yadda yake a cikin ingantattu guda biyu, ma'ana Sahih Bukhari da Muslim, faɗar Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi da ke cewa: man zalama shibran, duk wanda ya yi zalunci taƙa gwargwadon haka ya zalunci wani, daɗa ko a hilin gona ne, ko a hilin gida ne, ko ina ne na ƙasa ya ɗiba ya ƙara ma kansa ba da izinin maƙwabcinsa ba, to idan ƙiyama ta yi, za a naɗe mashi wannan fayafayin guda bakwai daidai abin da ya ɗiba, sai a azamai. Ina masu cin iyaka? Ina masu cin iyaka, masu laɓaɓawa?
Sai kawai ya kabci wurin mutum ya je, wai shi a dole, wai duk wanda za a yi, ko dai a yadda a sai san mai, ko a yadda wata dabara yi, saboda shi na ganin haka ɗaya zai yi ya samu waɗannan kayayyakin. Daga cikin mutane akwai waɗanda haka suke. Wani kawai bai da wata lalura sai wannan aiki, bai san yana zaluntar kansa ba ne. Don me za ka zai ka taƙa an ka ce taƙa, to ina ga wanda ya samu wani yanki mai yawa ya ɗiba ya mai suwa nashi. To ya shirya, idan kiyama ta yi za a yanke hoya-hoya na ai ƙasa har guda bakwai, daidai abin da ya ɗiba haka za a naɗe mai su a azame su. Kaga wannan ai ba a ƙaru ba, kuma ranar da babu ranar da za a dawo a yi gyara. Wannan shine haɗari. Ya tanazzalu al'amru bainahunna. Allah Tabaraka wa ta'ala yana saukar da al'amari a tsakaninsu, a tsakanin samai da ƙasa. Ya tanazzalu al'amr min as-samawati as-sab'i ila al-ardina as-sab'. Haka Allah yake saukar da abin da ya so ya saukar na arziki ko waninsa tsakanin sama da ƙasa. Wa qala Qatada: fi kulli ardin min ardihi wa sama'i min sama'ihi khalqun min khalqihi. Kowace tsakanin kowace sama da ƴan uwarta da ke binta akwai wata halitta da Allah ya halitta ya ajiye. Wasu baka ganin su saboda baka inda suke. Yanzu ga mu tsakanin sama da ƙasa, ga sama mun tasowa muna gani, ga munan kuma muna rayuwa a nan. Wata can da ke ƙasa su ma suna kallon ga wasu sama, ga wasu ƙasa gare su. Yadda muke ganin na haka su ma suke ganin mu. Muna ganin ga mu sama nan, in mun ka ƙara za mu ga wasu, ga wata sama can. Haka suke faifai bisa wani. Wa amara min amrihi, kuma yake horo daga horonsa a cikin wannan wurin, kuma yake hukunci da irin hukuncinsa a wannan wurin, a kowace tsakanin kowace sama da wadda ke binta akwai halitta da Allah ya halitta ya aje su, shi ke ba su umarnin da ya so ya ba su a nan wurin, da aikin da za su yi a wannan wurin, da yadda suke rayuwa gaba ɗaya. Haka Allah ya shirya. Allah ya yi haka lita'alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, saboda ku sani cewa lalle Allah akan komi mai iyawa ne. Fa'ala zalika lita'lamu kamal qudrati, don ku san cikak ikon Allah da iyawarsa. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma lalle ku san cewa haƙiƙa Allah iliminsa ya gewaye da kowane irin abu, ƙarami ne shi ko babba ne, Allah ya san da shi, ya san da inda yake zamne, ya san sanda ya fara zama na wurin, kuma ya san sanda zai ƙara zama wurin. Duka gaba ɗaya da samman Allah ya san lokacin da ya gina abinsa, kuma ya san lokacin da za su ƙare. Ko a zarra ba ta isa ta ɓace ma Allah ba, ko ƙarƙashin ƙasa take haihon ƙarshe na in azzarra na can wurin, Allah ya san azzarra na can, kuma ya san sadda za ta taso daga nan wurin. Haka sama, Allah ya gewaye da sanin komai, komai Allah ya sani, bai buƙatar sai an bashi wani labari. Duk abin da Allah ya aje, ya aje shi ne don ya yanke hujja da bayi ne. An aiko manzanni don a yanke hujja, an yi wa'azi don a yanke hujja da kai. Ka dai ji an karanta, an yi bayani. Wani lokaci baka gane ba, wani lokaci ka gane sai ka ƙi. To an gama da kai. Shi yasa kullum ake cewa mu yi addu'a. Mu sani in ka fahimci gaskiya, to kai ta roƙon Allah ya tabbatar da kai akan gaskiyar nan. Wannan ƙur'ani da an ka Sabko ana karanta shi, ana yi wa'azi da shi, to yankan hujja ne ha ga wanda ya riƙa wa'azin da ke ciki, ya yi abin da an ka ce. In ya tafi lahira an ka tambaye shi wani littafi ya yi aiki da shi, zai faɗi Ƙur'ani ne. Duk abin da an ka tambaye zai cewa cike aka karantar da shi. In ya ƙi, to za a tambaye shi bai da hujja, sai a karanta mai, to ka ai an ce kaza, an ce kaza, ba kai ba. Shine aka ce alƙur'anu hujjatul laka aw alayka. Shi alƙur'ani ko dai hujja ce gare ka in ka riƙe, ka yi amfani da shi, ko kuma hujja ta alaika in ka yi banza da shi, ka yi wa yaufi da komi za ka yi, babu ruwanka, al'ada ku idan an ka saba yi shi haka yi, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo ya ce, ka ce a'a, ku abin da kun ka saba yi, in baka yi shi ba za a ɓace ka, za a nakasa ka, za a ga ba kai daidai ba. Ka aje shi gefe guda, ka kama son rai da al'ada. To a ran nan sai a hujjace ka da shi Alkur'ani. Saboda haka na daga cikin abin da yake da wajibi akan kowane mutum, in Allah ya ganar da kai gaskiya, to ba bugun gaba za ka yi, yi ta roƙon Allah. Wannan gaskiya da Allah ya ganar da kai, Allah shi sa ka riƙe ta har ƙarshen rayuwarka. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, kada ka karkatar da zukatanmu bayan da ka shiryar da mu, kakka karkatar da su. Allah, yadda ka fahimtar da mu gaskiya, Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya, komi daɗi, komi zahi, duk kowace wahala, ya Allah ka bar mu akan gaskiya. Abinda mun ka faɗi ya zamo daidai zuwa ƙarshen wannan sura, haka Allah ya so, Allah ya ba mu lada, ya arzuta mu da aiki, kuma ya sanya sakamakon a cikin mizanin kyawun ayyukan. Wanda kurakuran da mun kai ciki kuma a karanta ko bayani, Allah ya gafarta mana. A sura ta gaba ita ce Suratu Tahrim. Sura ce a ta 60 a lisahi da shida ko? Ita ayoyinta ma ba su da yawa, kamar 'yar uwarta take, ita ma aya 12 ne, kuma madaniya ce. Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ma akwai karatu da yawa a ciki, amma dai kullum akan faɗi wani darasi guda, ba sai an faɗi duka ba, amma a cikin tafiyar za a gane su. Ita ma farkonta Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira annabi kira na girmamawa da ɗaukaka, kuma kiran da aka yi masa da horon da an ka bashi, shi da al'umma ta ake nai. Ba wai hukunci ya tsaya kansa ba kaɗai ne, sai in akwai wata ƙarina ko hujja ko wani abin da ke tabbatar da cewa wannan kira da umarni ya taƙaita ne akan annabi kawai. To in haka ne, to ba da ku ba. Amma in babu wannan, to abin da an ka ce kuma da ku. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu shiga a cikinta yanzu, da fatan Allah ya muna jagora mu iya karanta da bayanin abin da a daidai. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Na'am, ba'da bismillahir rahmanir rahim. A bayan farawa da sunan Allah mai jin kai, mai rahama, mai jin kai. Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa ya ayyuhal nabiyyu, ya kai wannan manzo, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, Me yasa kake haramta ma kanka abin da Allah ya halatta ma? Ƙila aka ce, kana sallallahu alaihi wasallam yashrabu asalan inda Zainab binti Jahsh, fatawada'at Aishatu wa Hafsa an taqula lahu idza dakhala alaihima. Wato sai Hafsa da Aisha, matan Annabi ne, sai suka yi haɗin baki cewa duk wanda ya zo, duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ɗakinta a farko, to ga magana da za ta faɗa mai: inna najidu minka rihan, mu muna jin wani wari gare ka. An kwatan warin kamar warin tsiro daga cikin tsiraruwa masu wari, kamar ka iya ciya tafarnuwa ko wani abu mai kama da ita. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wannan ya dan sashi yar damuwa, wanda ƙarshe sai ce to ya bar shan zuman. Fa harrama al-asala ala nafsi, ya ce to ba zai koma shan zuman ba, tunda har akan ji wani abu gare shi. Wakila aka ce innahu ata jariyatahu fi baiti Hafsa. To a wata fassara aka ce a'a, ba wannan ba maganar zuma bace. Wata rana dai a Hafsa ta tahi ziyara a gidansu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga da Mariya, bauyarsa ce, ya shiga da ita a ɗakin Hafsa. Sai da ta dawo sai ta lura da cewa a to lalle wani abu ya faru fa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, annal jariyata hiya Mariyatu binti ummi waladihi Ibrahim. Mariya ta ashe ya shiga da ita ɗakin Hafsa, wanda yake ita ce uwa ta ɗansa Ibrahim. Daga cikin 'ya'yansa su bakwai, Ibrahim ne kaɗai addaban, to shi ɗan Mariya ne. Allah ya ƙara mata yarda. A fagadabat Hafsa, sai Hafsa ta nuna rashin, ta nuna damuwa, ta yi hushi. A faharamal jariyata ala nafsihi, sai ce to shi ma ita ma ya ba zai koma kusatarta ba. Ay yaqul a hiya a alayya haramun, sai ce yanzu na haramta ma kaina ita. Faqalat Hafsa: ya Rasulullah, kaifa tuharrimu alayka alhalal? To ita ma Hafsa fa ita ce wadda ta nuna damuwa, yanzu kuma ga abin da Annabi ya ce. Sannan sai ta dawo tana ce, ta yaya za ka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta ma? Fa halafa laha billahi la yusibuha, sai rani mata rantsuwa da Allah ba zai koma wato kusatarta ba. Wa qala li Hafsa, sai ce to wannan magana ni da ke ne, la tukhbiri ahadan, kakki hoda ma wani wannan magana daggaran sai ke. Fa khabarat Aisha, a sai ko ba ai wani abin da musa ta faɗa ma Aisha, ta ce ai ke ji ke ziga da mun kai. Kaga yanzu sirri ne tsakanin ita da Annabi kawai, kuma ya sa mata iyaka, kakki hoda ma kowa, ko wannan kowa na ciki. To an zauna labari ya yi daɗi, kawai sai ta faɗa mata, ta ce ai ke ji ke ziga abin da an kai. Shi ne Allah yake zargin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan wannan. Yace kana haramta ma kanka, don me kake haramta ma kanka abin da Allah bai haramta ma ba? Tabtagi mardata azwajik, don neman yardar matayanka, don ɗaya su yarda, saboda ka gamsar da su.
Don kakka ɓata musu rayuwa. Abin da yake ma ahallahu Allahu laka, abin da Allah ya halatta ma shi, ka kautar da kanka da gare shi. Wallahu ghafurur rahim, Allah dai mai gafara ne. Lima farata minka, daga abin da ya tusgo da gare ka, min tahrim ma ahallallahu laka, na haramtar da abin da Allah ya halatta ma. Wa kana zalika a zamban min as-sagair, wannan laifi ne daga cikin ƙananan laifuka. Falizalika atabahu Allah alaihi, saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi annabi kan wannan aikin da yayi. Abinda ya kamata mu koya daga cikin wannan magana, idan an ce abu kaza halal ne, to kakka haramta ma kanka shi. In dai baka da shawara shi, ka bar shi baka shawara shi, amma kakka haramta ma kanka abin. To malamai sun maganganu da yawa akan wannan. Shi in ka ce ka haramta ma kanka abin da an halal, shin me a hukuncinka? Shin hukuncin rantsuwa za a ɗauka ta ko hukuncin me? To wasu malamai sun ce a za a ɗauke shi hukunci ne na rantsuwa, kamar ka rantse ne, saboda haka ba za ka koma ga wannan abin ba sai ka yi kafara. In ko ya shahi mata ne, kamar waɗanda suke kwatanta matayen aurensu da wani sashe na uwayen da sun ka su mata, zihari kenan. To in ka yi haka kuma, to shi ma sai ka yi kafara. Amma wace iri kafara za ka yi? Ta azumi 60, ko ka yanta boya mumina wayaye. In an ce wayaye na bauta mumina, yana yiwa namiji ne ko mace. Ko kuma ka ciyar da miskini 60. To sannan za ka walwale wannan rantsuwa in haka an kai. Ba rantsuwa na ka ce wallahi, wannan aiki matsayinsa kenan. To kowanne daga ciki ya faru, ma'ana dai ba za ka hita tsabba sai ka yi wani abu gwargwadon da shari'a ta ce. In ya shahi mace, to za ka yi kafara ne a kamar yadda shari'a ta ce. In kuma an ɗauke shi da ma'ana ta rantsuwa, to shi ma sai ka yi kafara ta wanda ya rantsuwa kafin ka koma ga wannan abu. Haka ake buƙata gare ka. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa:
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم، والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Na'am, qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Haqiqa Allah ya farlanta muku, ai shara'a lakum tahillata aymanikum. Allah ya shar'anta muku yadda za ku walwale rantsoyinku. Kamar yadda bayani ya gabata na hanyar ba da kafara. Babu wani mutum daga cikin mutane da yake da dama an yi harrima ma a halallah, ya haramta abin da Allah ya halatta. Babu mai wannan yanci. Halattawa da haramtawa duk na Allah ne. Fa in fa'ala, in ko an samu wani yayi haka, la yan'aqidu wa la yalzumu sahibu. To shi wanda ya haramta abin da an halal, haramcin halal da ya haramta halal da yayi, to bai mai da ita haka nan ba, bata koma haram ba don ya ce haramun ne, bata zama haram ba, kuma bata lazimce shi ba zaman ta haram, ba laziminsa ba ne. Fattahlil wa tahrim huwa ila Allah subhanahu. Duk wa'annan guda biyu na Allah ne, ba aikin ɗan adam ba ne, bai da hannu a ciki. Lakin In fa'ala faqad dhahaba ba'd al-fuqaha ila annahu in harrama ala nafsihi thawban aw malbasan aw ta'aman aw sharaban aw shay'an mimma abahahu Allah fa huwa bi manzilati al-yamin, kamar bayanin da ya gabata. A in ko wani ya haranta ma kansa, ya ce wallahi ban koma sa riga, ya koyi tsayi ne, ko ya ce wallahi ni ban koma sa taggo da wando, kaftani misali, ko kuma ba zan koma sa hula ba, ya rantse bai koma sa hula. Da wasu abu mai ga ko ya rantse bai cin naman akuya, ko bai cin wani nama daga cikin namomi waɗanda halal ne. To wannan bai mai da su wanda ya ɗauka ba ko wanda ya ce ba, shi kawai ya yi wani abu ne ya azama kansa abin da ba azamai. Don haka zai zama a madadin rantsuwa yake gare, ba zai koma sa hula ba ko ya sa riga ko wani abu daga cikin abubuwan da ya haramta ma kansa, sai ya yi kafara ta rantsuwa. Fa in ada ila ma haramahu ala nafsihi fa alaihi kafaratu yaminin. In ya koma akan wannan aiki, to zai kafara ta rantsuwa ne. Wallahu maulakum, Allah fa shine majibincinku, ai shine wanda zai taimake ku idan kun bi dokokinsa, idan kun kiyaye abubuwan da ya ce ku kiyaye. Wa huwal alimu, kuma Allah shine mai yawan sani, bima fihi salahukum, ga abin da yake akwai islahin al'amuranku a ciki, da kuma akwai samun babban rabo gare ku a ciki. To Allah ya sani, don haka in ya ce ku yi kaza, to ko da ba ku fahimci hikimar da ke ciki ba, to ku riƙa, Allah shi ya sani. Alhakim, kuma mai hikima ne, fi af'alihi wa aqwalihi, mai hikima ne a cikin ayyukansa gaba ɗaya da kuma maganganunsa. Duk abin da Allah ya ce akwai hikima a ciki. Kakka haramta ma kanka abin da Allah bai haramta ma ba. Kakka halatta ma kanka abin da Allah ya haramta ma. Ba aikinka ba ne, ba damarka ba ce. Wannan aiki ne na Allah, naka kawai ka bi kowane. In abin da an ka ce halal ne, ka bar shi halal. In baka da shawara shi, ka bar shi, ba a lazimta ma shi ba. Abin da an ka ce a haramun ne, to ka bar shi a matsayin haram, ka haramta shi a ciki, ka ƙudurci haramci ne kuma ka nisance shi. Idan nisanta je ta buwaye ka, kakka kuskure dai ka ce halal ne. Ana zan samun irin waɗannan maganganu suna tusguwa ga wasu bayan Allah, wataƙila saboda jahilcinsu ko wani abu mai kama da haka. A yi magana sai ce to me akwai? Ba sana'a mutum na aiki, ƙila shi na sana'a caca shi kai, ya ce wanda kaza bai gari, to miya akwai? Ya yi mi sai mi. Kaga wannan kalamin nashi yana gode kaman babu laihi, wai ya halatta shi. To ba haka ba ne. Duk abin da yake haramun ne, ka bar shi yadda shari'a ta aje shi haram. Wanda a halal ne, ka bar shi halal. Wanda kake iya yi a ciki ka yi, wanda baka iya ka bari. Wannan in ka shiga wannan gona, ka shiga gonar da ba taka ba. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu gane. Abinda mun ka faɗi ya zamo daidai, Allah ya ba mu lada, ya arzuta mu da kiyaye shi, ya sanya muna shi a mizanin kyawun ayyukanmu. Wanda muka karanta ba daidai ba da kurakurai ko bayani, a Allah shi gafarta muna, ya ɗebe wannan abin a cikin zukatan waɗanda suka ji shi. A nan za mu tsaya insha Allah, sai kuma gobe in mai kowa da komi ya ƙaddara sake saduwanmu a wannan wuri, sai mu ci gaba a aya ta huɗu, ta uku ko? Aya ta 3 insha Allah ta'ala.